Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'amarinmu kashi na 18. Tarba mai kyau suka samu wurin Baffa. An tsayar da maganar aure nan da mako 2, don su a al'adar ba a jimawa ake saka biki. Godiya suka yi tare da fitowa don komawa gida. Cin karo suka yi da Safiya ta dawo daga aiken da mahaifiyarta ta yi mata. Gaban Jafaru ne ya buga da ƙarfi. Kafa Safiya ya yi da ido ko ƙyaftawa ya kasa yi. Dama waccan kyakkyawar ce Safiyan ke nema? Irin matar da yake mafarki ya aura ita ce ƙanin shi zai aura? Wai me ya saka ƙanin shi ya fi shi sa'a a rayuwar shi? Komi shi ne a gaba, shi da yake yayan shi ya kamata a ce ya zarce ƙanin shi, ba ya ƙanin shi ya riƙe zarce shi ba. Safiyan, ka tafka babban kuskure, domin kuwa ko zan yi yawo tsirara sai na mallaki Safiya. Riƙo hannun shi malami ya yi, da alama yana so ya faɗa mishi wata magana. Kada ka fita da ita daga cikin gidan nan ba tare da ka tsaya na ka saurari abin da zan faɗa maka ba. Fita da ita daga cikin gidan nan yake daidai yake da rasa rayuwarta ko kuma ku rasa ta har abada. Jin abin da malami ya faɗa ne ya saka Huzaifa zamewa ƙasa, jikin shi na tsuma. Me fa'idar kai ta Misra bayan ni na san babu alkhairi a tattare da kai ta wannan ƙasar? Me hujjar ka na faɗar wannan maganar? Malamin ya jefa ma Huzaifa tambaya. Shiru Huzaifa ya yi, domin a lokacin ji yayi kamar an ɗaure mishi baki, ya kasa furta ko da kalma ɗaya ce. Tunda baka da hujja, ni ina da ɗimbin hujjoji da zan faɗa muku. Na farko, ma damar kuka bar Humaira a cikin ƙasar nan babbar barazana ce ga rayuwarta, kai har ma ga naku rayukan. Sannan in kuka bar ta za a iya samun mutane adadi masu yawa na waɗanda za su rasa rayuwarsu. Fitar da ita zuwa ƙasar Misra ya zamar muku wajibi, domin in aka dace a can za ta iya rabuwa da duk wani ciwo da ke kanta, kai ko da ba a dace ba za ta samu lafiya, kuma babu abin da zai rasa rayuwar shi, babu wanda zai rasa rayuwar shi saboda ita. A can za ta zauna wurin amini na, in ya so sai ta yi karatu na tsawon shekara ɗaya, tunda dama nan ta kammala karatunta. Jikinsu ya yi sanyi don sun san dole ne su rabu da Humaira muddin suna fatan ta samu lafiya mai inganci. Wane lokaci ne za mu shirya tafiyar kamar yadda ka buƙata? Cewar mahaifiyar Huzaifa. Nan da wata ɗaya, wanda ya daidai da lokacin sun gama jarabawarsu. Kafin su bar wurin Humaira ta dawo cikin hayyacinta. Hajiya, me muke yi har yanzu ba mu tafi ba? Humaira ta faɗa. Yanzu za mu tafi, kada ki damu. Sallama suka yi da malamin, ko da suka shiga mota kowa da abin da ke saƙawa a ran shi. Kowa damuwar da ke damun shi ba ƙarama ba ce. Maganar Humaira ce ta dawo da su daga duniyar tunanin da suka lula. Dadi, yanzu ma na yi mafarkin saurayin ɗazu ya bayyana yana sanar da ni nan da wata ɗaya zan je Misra. Kusan sakin sitiyarin motar Huzaifa ya yi tsabar ruɗewa. Mahaifiyar shi kuwa bata san kan zancen ba, don haka ƙarin haske ta nema wurin Huzaifa. Bai ɓoye mata komai ba, ya sanar da ita dukkanin abin da ke faruwa. Kasa magana ta cikin mota sai da suka isa gida ta keɓe ta da Huzaifa. Kada ka tayar da hankalinka, wannan duk wani surkulle ne da ake yi domin a saka mata tsoro a zuciyoyinmu har mu ƙi a tafiyar nan. Amma Allah ya fi mutum, kada ka damu, mu mun dogara da Allah. Za mu fidda ta Misra ko don samun lafiyarta. Hajiya, ina ganin kamar mu haƙura da wannan tafiya mu nema mata magani kawai a cikin ƙasarmu. Na san za a dace. Hajiya, hankali na ƙololuwar tashi yake in na ji ana maganar tafiyar nan. Huzaifa, kada ka bari a rinjaye ka, imanin ka yi rauni. Ka ɗauka a ranka cewa babu mai yi sai Allah, haka babu mai hanawa sai shi. Ka dogara ga Allah sai ka ga duk wani kokwanto ya fita a zuciyarka. Shiru Huzaifa ya yi don shi har ga Allah bai son tafiyar nan kwata-kwata. Jin shi yake kamar wani marar lafiya. Ganin magariba na matsowa Humaira ya kira domin Hajiya na buƙatar magana da ita. Humaira, ina so ki buɗe kunnenki da kyau ki saurari abin da zan faɗa miki. Ita rayuwar nan komai in aka yi haƙuri da shi wucewa zai yi. Da ke da Huzaifa duk ɗaya ne na ɗauke ku, ina kallon ku duk a matsayin ‘'ya'yana. Humaira, nan da wata ɗaya bayan kun kammala jarabawa ku zama shiri za mu je da ke Misra ki ci gaba da karatunki a can. A kiɗime ta ɗago kanta tana so ta gaskata shin da gaske dama za ta je Misra? Kenan duk abin da take gani kuma ake faɗa mata gaskiya ne? Ba na so ki yi musu mini wasu tambayoyi don duk abin da kika ga mun aikata muna yin shi ne saboda rayuwarki. Kina da wata damuwa wadda dole sai an je can kafin ki rabu da ita. Ki fara shiri kafin lokaci yayi. Allah ya muku albarka.
Rakiya ta yi musu sai ta ga sun shiga mota ta dawo gida. Har suka isa gida babu wanda ya samu damar furta ko da kalma ɗaya ce, kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyar shi. Biba kuwa ganin yadda Huzaifa ya dawo cikin damuwa ta san akwai magana. Dole ne akwai abin da ya faru, don haka dole ta lallaɓa shi ya faɗa mata. Sai ta bari dare ya yi Humaira ta tafi ɗakinta. Lokaci take tambayar Huzaifa abin da ke faruwa. Nan ya kwashe kaf abin da ya faru ya sanar da ita. Ji ta tamkar ta tashi ta kaɗa rawa tsabar farin cikin da take ciki. Dan ma kada Huzaifa ya gano ta, babu abin da zai hana ta zuba ruwa ƙasa ta sha. A ganina wannan ba wani abin damuwa ba ne, shekara ɗaya fa ce za ta yi, kuma hakan shine zai bata damar yin karatu hankali kwance, domin nan gatan da kake nuna mata zai iya hana ta ta mayar da hankali akan karatunta. Kuma fa shekara ɗaya ce za ta yi ta dawo. Kallon ta yana ƙoƙarin gano abin da take ɓoyewa. Saurin ɓoye farin cikin ta ta yi gudun kada Huzaifa ya zargi wani abu. Don ranar Huzaifa bai rumtsa ba, don gani yake kamar yanzu ne za ta yi tafiya. Ko da gari ya waye suka tafi makaranta, ji yayi kamar kar ya kai ta, don shi fa inda Hajiya za ta yarda zai hana Humaira zuwa ko ina ne, ya tsare ta a gida har sai komi ya daidaita. Kada ki sake ki kula duk wani namijin da zai miki magana, ko da mutumin jiya ne. Ɗaga kai ta alamar to, sannan ya hau ɗaga mashi hannu har sai da ta daina hango motar shi. Farida ta hango zaune tana zaman jiranta, na lokaci ƙalilan ne ya rage a shiga jarabawa. Wai ina kika tsaya yau har kina yin ƙoƙarin yin latti? Ke barci na samu na yi, kin san wani irin bacci sai gari ya waye. Kallon baki da hankali Mima ta yi ma Humaira. Ke fa sai ana maganar arziki ki riƙa kawo mana shirme. Ya za ki ce mini baki bacci sai gari ya waye? Wannan ai ba maganar kamawa bace ba. Ke ina mu ajiye wannan maganar a gefe. Ya batun Unwa bin Haq? Ni fa jiya tsabar firgici da na yi, mugayen mafarkai na riƙa yi, sai shi cikin mummunan siffa yana mini gargaɗi. Kin ga masifa, daga haɗuwa da mutum shikenan yana so ya gigita mani lissafi. Ke kam tsoron ki yayi yawa, meye na wani mafarkan mutum ɗan uwanki? Kawai dan kin saka ma ranki tsoro shi yasa kike ganin shi yana firgita ki. Dan ba ke ake tsoratawa ba shi yasa kike faɗin haka. Kin ga cikin kamannin da ya zo min kuwa, mafi munin siffa, kanshi ya rabe guda biyu, aƙalla hannuwan shi sun kai guda huɗu. Gargaɗi na fa yake kada in yi gigin sanar da wani labarin shi, in ba haka ba a zahiri zai bayyana ya murtuke ni in mutu ba tare da kowa ya sani ba. Me Humaira za ta yi in ba dariya ba, dan ita gani take yi duk tatsuniya ce Mima ke mata. Ki yi dariyar ki son ranki, dan kin san ba ke ya fito mawa ba. Ko da yake ke ai saurayinki ne, babu wani abu na cutarwa da zai miki. Mu bar wannan maganar don ba ta da wani amfani. Kin ko san nan da wata ɗaya za a maida ni Misra? Kusan faɗowa daga saman kujera Mima ta yi. Ban fahimci me kike magana ba. Dama gaskiya Umwa bin Haq yake faɗa miki za ki koma Misra? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Humaira, mun shiga uku, da gaske aljani muka gamu da shi. Shigowar anti cikin hall ɗin tana raba musu takardu ce ta tilasta musu yin shiru. Ko da aka gama exam ɗin suna fitowa suka hango Huzaifa, dole suka rabu ba tare da sun ƙarasa labarinsu ba. Jikin Mima ya yi sanyi, shikenan da gaske dai Urwan bin Haq jinni ne. Humaira, yau kin ga Urwan? A'a Daddy, bai zo ba. Wani murmushi ne ya suɓuce mashi, hankalin shi ya ji ya kwanta. Biba kuwa tsabar farin ciki ji take kamar an tsoma ta a aljanna. Shikenan za ta tafi ta bar mata mijinta ita ɗaya. In ya so daga can sai ta yi mata sihiri ta mutu ba tare da an yi zargin ta ba. Ba tare da an yi zargin ita ta kashe ta ba. Kai, wannan abu ya mata daɗi. Wayarta ta ɗauko ta sanar da mahaifinta halin da ake ciki, shi ma ba ƙaramin farin ciki ya yi ba, domin matsalar da take addabar ɗiyar shi ta kusa yin nesa da su. Shigowar su Huzaifa ita ta saka Biba ɓoye farin cikin ta mu da gudun kada ya gano komi nasu ya lalace. ‘Yan makaranta, sannu da dawowa, ta faɗa tana murmushi. Mamaki bayyane a fuskokin shi yana kallon ta, tun da suke ba taɓa yi musu sannu da zuwa ba in suka dawo, amma yau ita ce hada ansar jakar da ke hannun Humaira. Anya ba da shirya wani tuggun ba kuwa? Ya tambayi kanshi. Yinin ranar cikin farin ciki da annashuwa suka yi ni. Biba ta saki jiki da su, tamkar wani rashin mutuncin bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Mima kuwa ji ta yi ba za ta iya haƙuri ba har a kwana ba tare Ba tare da ta ƙarasa wa Humaira labarin nan ba. Don haka mahaifiyarta ta tambaya cewa za ta je gidan su Humaira. Ta yarda ta je, amma kada ta jima domin mahaifinta ya kusa dawowa. Kwatsam Humaira ta ga Mima a gidansu bayan sun gaisa da su Huzaifa, ɗaki suka shiga. Humaira, biyo ki na yi ki ƙarasa sanar da ni labarin da muka fara ɗazu. Hankalina bai zai taɓa kwanciya ba muddin baki sanar da ni abin da ke faruwa ba. Don Humaira ta kwashe kaf abin da ya faru ta sanar da ita. Doguwar ajiyar zuciya ta sauke. Humaira, anya al'amarinmu ba gaskiya ba ne? Don yadda daidai da Urwa ba, ban yarda da Urwa ba. Ba ina ji a jikina kamar yana cikin rayuwarki kuma shine silar duk wasu matsalolinki. A'a, kar ki ce haka, domin ni fa kallon mutum nake ma Urwa. Kawai dai ke ce kike ruɗewa kike mashi kallon jinnu. Humaira kenan, ba za ki taɓa fuskantar abin da nake nufi ba, amma dai sai mun haɗe makaranta. Yanzu na ga maraice yayi kuma na yi wa Umma alƙawarin za ni dawo da wuri kafin Abba ya dawo. A tare suka fito har bakin gate. Humaira ta rako Mima. Cikin ikon Allah Napep suka gani ta zo giftawa, ta wurin tsaida ta suka yi. Mima, kin yi sa'a, dan tunda nake ban taɓa ganin Napep ta gitto ta wurin nan ba, sai dai in ƙara matsawa ta can hanyar. Ni fa 'yar baiwa ce shi yasa kika ga ta zo har bakin gidanku. Dariya suka yi a tare. Mima ta shiga Napep suna ɗaga ma juna hannu. Sai da suka fita daga unguwar Mima ta ga dai mai Napep bai da niyyar tambayar inda za ta je. Bawan Allah, baka tambaye ni inda za ka je ba. Na ga sai tsula gudu kake. Na san inda za ki je kuwa. Haba Mima, saboda ke na yi wannan fitar. Gaban Mima ne ya hau dukan uku uku. Ina san sunanta? Mamakin da ya kama ta bai gama sakin ta ba, sai gani ta yi an ɗan Napep ɗin tamkar mamakin ta bai gama sakin ta ba, sai gani ta yi kan ɗan Napep ɗin tamkar kan ɗiyar roba. Ya juyo yana kallon ta tare da sakar mata murmushi da ya sanadiyyar ɗaukewar numfashinta na wucin gadi. Urwan bin Haq, ta faɗa lallaɓanta na kyarma tamkar wadda ke cikin ƙanƙara. Ƙwarai kuwa, dole ta saka na bayyana a gare ki domin yi miki gargaɗi na ƙarshe akan shiga sabgar da ba a saka ki ba. Turƙa shi.
Yau kan Mima ta fidda rai da sake rayuwa, shikenan tata ta ƙare. Daga kai taimako abu ya zame mata alaƙaƙai. Kina so ki saka kanki a cikin sabgar da sabgata, kina so ki yi ma kanki sakayyar da babu ruwa. Kafin surutunki da ma nacinki shi ya saka ni dole na bayyana a gare ki. Babu ruwanki da Humaira, muddin zafin surutu ya ja ki kika sanar da wani labari, ke kuma daga ranar taki ta ƙare. Zan datsa bakinki ta yadda ba za ki sake magana ba har abada. Ko da wasa kika yi kuskuren faɗa ma wani abin da ya faru a tsakaninmu, sai kin yi nadama da har abada ba za ki sake irin ta ba. Maza ɓace man da gani, jikin da har cira yake yi ta fita daga Napep ɗin tare da shigewa gida. Duk tambayar da mahaifiyarta ke mata lafiyar ta kasa furta ko da kalma ɗaya. Kaina ke ciwo, ita ce kalmar da ta samu da ƙyar ta furta. Kwatanta tashin hankalin da Mima take ciki ba zai misaltu ba domin tana cikin tsaka mai wuya. Shikenan Humaira ta afka tarkon aljani. Dan ranar kasa bacci ta yi domin da ta rufe ido Urwa take gani yana sake jaddada mata gargaɗin da ya mata. Washe gari da matsanancin ciwon kai ta tashi, da ƙyar ta yi sallar asuba ta sha magani ta samu bacci. Mahaifiyar Mima kuwa ganin shirin ta yi yawa har ƙannen Mima sun gama shiryawa ita kaɗai ake jira. Ɗakin ta tura nan ta taras da Mima kwance tana barci. Subhanallahi Mima, lafiyar ki kuwa? Kowa ya shirya ke kaɗai ake jira, amma kwance kike kina barci. Tashi zaune, tashi zaune, kaina ke mini ciwo amma yanzu da sauƙi. Maza je ki watsa ruwa ki fito ki yi kalaci kada ki ja su makara. Da ƙyar ta samu ta yi wanka, da ba don jarabawa suke yi ba da yau babu inda ta fita. Amma ya zame mata dole ta je ko don gudun lalata sauran shekarun karatunta. Kalacin ma bata yi ba na kirki, ruwan ti kawai ta sha, na a halin da take ciki shine kaɗai abin da za ta iya sama cikinta. Ko da suka haɗe makaranta Mima duk ta canza ta yi suku-suku. Tambayar duniya Humaira ta mata amma cewa take babu komai. Aka suka ci gaba da yi jarabawa har suka ƙarasa. Kallon Humaira ta idanuwa tana zubar da hawaye. Me haka Mima? Dan mun gama exam ba yana nufin mun rabu ba ne, za mu sake haɗuwa duka fa shekara ɗaya ce zan yi. Sai kin dawo ki daina damuwa.
Shekara ɗaya fa ne zan yi sai na dawo. Ki daina damuwa, kin ji? Ba za ki gane ba Humaira, ni kaɗai na san damuwar da ke damuna. Gani nake in kika tafiya nan kamar ba za ki taɓa dawowa ba. Ki daina faɗar haka, duk inda ka je ba zan taɓa duk inda na je ba zan taɓa manta da ke ba. Ga waya za ki riƙa gaisawa tamkar muna tare da juna. Ganin sun rabe gefe guda ba su hotuna da malamai ya saka wani malami kiransu, aka ci gaba da yin hotunan da su. A ranar ba su bar makaranta ba sai da maraice liƙis, kowane ɗalibi yana jimamin rabuwa da abokin karatun shi. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin.